To, wannan dai batu a ce an hana wani yawo a ƙasa, a gaskiya abu ne wanda ya saɓa dokokin ƙasa. Muddin dai mutum ba abin da ya karya dokar ƙasa ba ne, amma yana da 'yanci ya je ko ina ne, yana da 'yanci kuma ya shiga kowace ƙungiya da yake so, yana da 'yancin ya yi taro. A duk wa'annan tsarin mulki ne ya ba wa mutum dama a cikin Najeriya. Amma tsarin mulki abin da yake nuna, duk wa'annan abubuwa da aka ba mutum 'yancinsa da na faɗin bakinsa, ba yana nufin ya yi abin da zai karya doka ba ko ya tada hankalin jama'a. To, muddin dai ba a ce wannan karya doka ba ne ko tada hankalin jama'a, ina ganin wannan kiraye-kirayen abu ne wanda ya saɓa ƙa'ida kuma ya saɓa dokokin ƙasa. Sannan kuma abu ne ma wanda yake da hatsarin gaske. Domin idan yanzu duk da an samu farraƙa tsakanin shi Kwankwaso da Abba, Gwamna Abba, in aka taso da irin wannan, kowa yana da magoya bayansa, kuma siyasar Kano siyasa ce ta zafi, wanda wannan zai iya tado da wata fitinar da ba wanda ya san inda za ta iya tsayawa sai Allah. A baya ma ai an samu shigen irin wannan a lokacin da ba a ga maciji tsakanin a wannan lokaci Gwamna Ganduje da shi kuma Kwankwaso, wato sanda ake ganiyar wato rashin jituwa tsakanin Kwankwasiyya da Gandujiya. Shi kansa gwamna na wannan lokaci ya yi wannan yunƙuri, kuma wannan bai hana mutane zuwa ganin shi Kwankwaso a Abuja ba. Kuma a wannan an samu kiraye-kiraye da yawa cewa wannan abin da gwamna ya karya dokokin ƙasa, ya kuma karya tsarin mulkin Najeriya, wanda yana cikin abin da ya ƙara haifa a zafafa a rigingimu ko kuma kace na ce tsakanin Kwankwasiyya da Gandujiya a wannan jihar tamu mai albarka.